Ka yi mamaki idan ka wayi gari ka samu labarin cewa an raba Najeriya. Profesa Khalifa Dikwa shine ya tabbatar da haka, inda yake cewa yana zargin gwamnatin Tinubu da raba Najeriya. Waɗannan screenshot ɗin da na saka muku shine bayanin Khalifa Dikwa. A bayanan shi ya ƙara da cewa bayan gwamnatin Tinubu ta gama wannan tenure da take kai, za ta yi yunƙuri ko ta halin kaka ta ci zaɓe na 2027, bayan nan kuma a raba Najeriya. Kuma tabbas biri ya yi kama da mutum, yana dalilai da yawa. Dalili na farko shine tun kafin shugaba Tinubu ya hau mulki akwai wani furuci da yi inda yake cewa bai yarda da Najeriya ɗaya ba. Wannan ita ce dalilin da ta wallafa, inda yake cewa "I don't believe in one nation." Dalili na farko ce. Dalili na biyu shine kafin zaɓen 2023 Tinubu ya je London, inda ya haɗu da wata ƙungiya, wato Oduduwa, ƙungiyar Yarabawa, inda sai da ya ɗauka wasu alkawarin cewa zai ba su goyon baya na kafa yankinsu, sannan kuma zai tallafawa 'yan Biafra kafin su goya masa baya, inda sai da Tinubu ya ɗauka musu wannan alkawarin sannan suka goya masa baya. Dalili na uku shine me yasa da shugaba Tinubu ya hau bai ci gaba da aikin rijiyar mai wadda Buhari ya fara tonawa a jihar Bauchi ba? To ba bai ci gaba ba. Kusan dalili? Dalili ko shine duk wani abu da zai kawo arewa ci gaba ba sa son shi a halin yanzu. So ake a maida arewa ba ta da komai kafin daga baya a zo a ce a raba ƙasar. Dalili na huɗu shine dokar haraji. Wannan dokar harajin da shugaba Tinubu ya saka ita za ta ba wa yankin kudu dama yankin ya ci gaba, ya kafu, za samu mahaukatan kuɗaɗe, kafin daga baya kuma a zo a ce a raba ƙasar, wanda a wannan lokacin arewa ta tsira da komai ba. Dalilin biyar shine a kwanan nan an samu rahotanni kan cewa ana kwashe manyan makamai da manyan motoci daga jihar Yobe ana fita da su, wanda in aka fita da su kuma ba a ganin dawowarsu, ba a san inda ake kai su ba. Ba san inda ake kai su, ana kai su yankin kudu, wanda a daidai lokacin da aka ce an raba ƙasa, yankin arewa ko ƙarfin sojoji ba zai tsira da shi ba. Amma ku saka mana ra'ayinku a comment section. Menene ra'ayinku akan wannan maganar ta Professor Khalifa Dikwa?